Wace amsa za ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya tambaye ka ya kaso iyalan gidansa? Wannan saƙon ya fito ne daga Da'iratul Hubbul Batul Foundation.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب بالمصطفى بل مقاصدنا فاغفر لنا ما واسع الكرم. يا أيها الممدوح يا عبد الورى، يا أيها المحمود ذي الحمد واللواء، بسرك بالذات العلية باسمها وبالرسل والبيت الحرام وبالقرى. وصلى الله على الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، الحمد لله. Kamar yadda muka saba gabatar da wannan daura mai albarka na wannan karatu na littafin Ahlul Baiti hum safinatun najati. Ahlul Baiti su ne jirgin tsira, wanda aka nasabtawa wato sunan wannan tsarin shiri da suwaye Ahlul Baiti, wanda insha Allah in masu bibiyan mu suna tattare da mu za mu zo gurin da za mu na ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya. Insha Allah mu zo kowanne da falalarsa da rayuwarsa da yanda ya wato shama'il da tadodinsa da irin kuma yanda ya sha gwagwarmaya a rayuwa. Insha Allah albarka annabi muna sa ran kowanne ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauka gwargwadon iko, har da hadiman gidansu ma in Allah ya ba mu dama. Kuma za mu na amfani da musamman lokuta idan aka ce lokaci ya zo kamar na haihuwar wani ko kuma lokacin kaza ta wani, to sai mu amfani da shi shi ma wajen isar da lokacin, ko da ba na program ba, sai zama na cewa ya zama mana lokacin isar da sako. Kamar misali wannan lokacin haihuwar sai na salamun lahi alaiha, to mukan iya amfani da su insha Allah. Za mu tashi hadisi na 6 wanda mala yake cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi ya ce sa'altu rabbi, na roƙi ubangiji na, domin me shi dama annabi alaihi salatu wassalamu shi yake da muƙamin saltuɗa, daga ya roƙa ake bashi. To tunda Allah ya ce masa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu ubangijinka zai taba ka sai ya yarje maka. Annabi ya ce to ko zan ta roƙa, zan ta roƙa har sai na amintar da al'ummata. To bacin ba ma al'ummar tasa ba, to a nan gashi ya ce sa'altu rabbi Allah ya yudkilu ahadan min ahli baiti annar, cewa na roƙi ubangiji na kada ya shigar da ɗaya daga cikin iyalan gidana. Allah yudkilu ahadan min ahli baitin nara, na roƙi ubangiji na kada ya shigar da mutum ɗaya daga cikin iyalan gidana wuta. Fa ha, kuma ya bani ita a hakan. Ya roƙi aljami'ul sifar, Imamu Suyuti ya cire shi a cikin wato sahihu jami'u sagir ɗinsa, juz'i na 2 shafi na 37. Annabi ya roƙi kada ɗaya daga cikin iyalan gidansa ya shiga wuta, kuma aka amsa mata. Can a wata ruwaya ya ce inna Allaha wa'adni Allah yadkhul ahadan min ahli baitin nar, Allah ya yi alkawari ba zai shigar da mutum ɗaya daga cikin iyalaina wuta ba. To a nan ne malamai suke ta tintintin, za ka ji ana magana shariful asli da shariful ruhi da waye, duk suna maganganu dai a can, ya za a ga sharifi wuta ta ci shi wani waye. To a nan ne yawwa shi sharifi ga ainihin asalin alkawarin da kakansa annabi Muhammadu ya masa. Sharifi ko ganinsa kake a bola ko yana shaye-shaye ko yana kaza, a'a, sifar tana nan, za a janyo ta dole sai ta samu istiqama, kamar yadda Allah yake cewa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadaga. Ka tsaya kamar yadda aka umarce ka da waɗanda suka tuba tare da kai, kada ka wuce gona. To haka nan sharifi duk tsawon rayuwarsa, in kaga ko yana aikata wani abu da ba daidai ba ko wani waye, kai aka bawa daman me amma karatu. Shin zaka girmama shaksiyar tasa ko kuma zaka girmama shi a insaniya kawai dan na ga wani? In ka girmama shaksiyarsa ta mutuntaka ta alakarsa da annabi, ka tsira. In kuma ka wulaƙanta shi dan akwai wani dogon kissa da ban so in fiye janta saboda tana da tsayi, amma dai tunanina ɗaya daga cikin abubuwan da ta faru, ina jin Tabsiratul Anami fi annal ilmu huwa imam, cewa Shehu Ibrahim ya kawo ta. Akwai wani wai mutumi ne, sharifi ne, da shi da bawansa libadi Kurasana, libadi shirafa Kurasana, da shi da bawansa, bawan nan nasa ya tsaya ya zama mustaqimin mutum, ya bi Allah ya waye, shi kuma sharifin sai yake irin aikata ayyuka na irin ba daidai ba haka. Sai wata rana bawan nan nasa ya zama wai ya kawo ta ne a babin jan kunne wa 'yan uwa sharifai, su tsaya su aikin gidansu, su tsaya kuma su aikin annabi da gaske. Sai yake cewa to saboda waccan ayar da take cewa fa idza nufika fi suri fala an saba bainahum yawma izin wala yatasaaluna, duk da akwai hadisi ko aman badda amalahu lam tusna wanda ayyukansa suka yi muni nasa, amma fa gaskiya 'ya'yan manzon Allah suna da wannan stamping din a hannun annabi na cewa su Allah ya mai alƙawarin ba zai sa su wuta ba. Izan na koro dai gurin ita magana wannan kisar da ta kasance har mutumin ne ya tara muridai da almajirai, shi wannan bawan sharifin. Wata rana sai sharifin ya taho kamar a bige, sai suka haɗa a hanya, sai yake ce masa: "Ya buna sauda'a, ya kai ɗan bakan mace, yanzu bayyatta zahari wa sawwatta baɗin." Gashi ya kasance bayyatta zaharika wa sawwatta batnika, yake gaya masa bakan magana, yanzu ga filinka yayi fari, mutane suna bin ka, ga ka kai kuma bakin mutumi ne kai, bayan kuma kakanka su ne wane da wane da wane, yake nasabta shi da yaman ya abu da ausani wal asnami, iyayenka suna bauta wa gumaka ne da waye da waye. Sharifin nan ya gaggaya wannan bawan nasa magana. To muridansa sun taso, a nan ma akwai wani nasal da nake so in isar da sako. Muridan mutumin nan sun taso za su daki wannan sharifin, sai ya ce musu: "La tadribuhu fa inna darabahu ma'adudan li jaddihi." Kada ku dake shi, dukan shi kiyayya ce ga kakansa Annabi Muhammad, domin ku kalle shi da tare da shi akwai jinin kakansa. Sai suka fasa da ya dafa sharifin nan, sai ya ce: "Na ji duk abin da ka gaya sharif, amma yanzu in aka kalli sirorin kakannina da iyayena aka koma baya, za a ga kamar kai ne ɗansu, ni kuma na koma kamar ni ne ɗan mahaifinka, kakanka Annabi, saboda irin ayyukan da nake yanzu irin ayyukan kakanka ne, kai kuma ka koma." Daga nan sharifin sai ya fara kuka, ya zubar da wannan abubuwan da yake. Daga ranar bai ƙara yin wannan abun ba, ya tuba, ya daina komai da komai. To su ka'idarsu suna da wannan stamp ɗin, ko saura ta ki ɗaya faruwanka da su, kada ka biye su. Su suna da wannan wata ijaza, kamar yadda na ji wani malamin yana gaya mana, mutanen Murtaniya idan kai shekara kana karatu da su a jami'a, sai su ki zuwa lakca, su ki zuwa komai, saboda Allah ya ba su kwanya da basira. Sai an kafe course outline kawai zaka ga sun zo makaranta kwana 3, kwana 4, su ne tun daga A har B, tun daga first class har second class, ba wanda zai ci in ba su. To haka sharifai suke, ba ruwanka da su da abin da suke, ka bi su da girman kakansu da kuma mai girmamawa ga Annabi. Amma an ka ce ai na ga sharuwa na yayi ko kaza, to wallahi kana ruwa. Shine ka'ida, saboda su manzon Allah ya roƙa kuma Annabi an basa, an amsa masa cewa ba za a sa masa ɗaya daga cikin iyalan gidansa a wuta ba. Yawwa, shine Imamu Suyuti ya fitar da shi a Jami'u Sagir nasa, safaha ta 37, wanda aka fitar da wannan hadisi.
Na'am sharu. A nan an zo daidai wata gaba da akwai abin da yake ɗan shige mutane duhu na matsalar sharifai. Wasu ba sharifai ba ne su, kuma ana kiransu da sharifai suna amsawa.
Eh, na gane, na gane, na gane.
Me matsayin wannan?
To gaskiya wannan abu ne mai matuƙar haɗari. Matuƙar haɗarinsa, hadisin da manzo Allah yake cewa man dakala alayya bila uzrin harrama Allahu alaihi aljanna, wanda ya shiga cikin mu ba tare da uzuri ba, uzuri kamar na irin su Salmanu, yawwa, uzuri kamar na irin Abdullahi dan Jubairu, ya je zubar da jini, sai ya zama cewa san Annabi ya sa ya shanya jinin, sai ya zama shi ma Salmanu an zo za a karɓe shi, ya ga san Annabi ya fi mai san yan uwansa da danginsa, ya zauna da Annabi.
Salman
Salmanu, wanda Allah ya dafa shi ya ce Salmanul Farisi minna ahli baiti. Kaga wannan shine uzurin da ake kallo. Duk da na ga ɗaya daga cikin malamai, ina jin Shehu Nazifi ne, cikin Yaƙutatul Farida yana roƙon Annabi ya mai kamar irin yanda yi wa Salmanu. Kuma ina jin ma cewa man Nasiru Kabara, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin ina jin ra'iyarsa ce ko kasidarsa da yake cewa dai ya Rasulullahi khuz bi yadi wa tadarakani fa anta abi, shi ma ya roƙi wannan sanya shi daga cikin tsatsan ƴaƴan gidan Annabi ya shigo ciki kamar yadda aka yi wa Salmanu. Shine mai soyayya ta saka kake begen Annabi ya sanya ka daga cikin ba 'yan waje ba, 'yan cikin gidansa. Amma yawancin yanzu mu abin da ya sa muke da awar sharifta, daman abu biyu ne zuwa uku, babu ma na uku. Na farko, hubbur riyasa wa talabul jah, san shugabanci da san alfarma. Za ka karaɓi gidan Annabi a nama abubuwa na kaza na kaza na kaza na kaza, a ce kai sharifi ne kawai, kai ranka ya biya. Bayan manzo Allah yana wanda ya shiga cikin mu ba tare da uzuri ba. Uzurin kamar me? Ka zauna kamar shekara 25 a gidan sharifa, sai kake musu hidima, sai aka kamar ka zama ɗansu, sai ake ce maka sharuwa ne. Tun kana cewa kai ba sharif ba ne, kada Allah a daina gaya maka, a daina waye. To sai ya zama na cewa in kana cewa mutanen ma su daina ga ya ƙara me yaɗawa suke, suna cewa in mun ce mai ma sharifin ne ba sharifin ba ne ba ma shi ce yake shi ba sharifi ba ne. Wannan kamar yana ɗaya daga cikin uzurin da wasu za a iya karɓa In ka kula a shekarun baya, irin waɗanda suka zauna a gidan sharifai a cikin gari, abin da ya kai a yagi waye, in ka taso a cikin gidajen iyaye sharifai sai kaga ana kiranka da sharuwa ne, ko da ba sharifin bane. Wani zai ji tsoron Allah ya fito ya ce shi ba shi bane, wani kuma kawai zai zauna a hakan dan me? Dan da awar kawai yana ganin da wannan zai samu wata falala wacce mutane za su yi ta girmama shi. Kuma babbar abin da yake mummuna a cikin wannan abin, inna mimman akabu min da'awatul kaziba al-mautu ala su'il katima. Yana ɗaya daga cikin abin da nake jiye muku tsoro akan wato da'awa ta ƙarya. Shehu Tijjani ma yana gaya a cikin wato asar nasa, mutuwa akan mummunar cikawa. Ka kutso wa annabi baka da wani uzuri dan ka samu duniya. Shi kuma wannan jinin na annabi tsada ne da shi, ba siya ake ba. Ko wa kullu mulukil ardi namat uyunuhum wa hadha ka mulkun la yuba'u bi dirhami. Ka gaya wa duk masu mulkin duniya dukkaninsu ɗinnan idaniyarsu ta rintse, ba su da wani abu da za su ce namat uyunuhum, sun riga sun yi bacci sun yi rikimo. Domin me? Wa hadha ka mulkun, wannan mulki ne ko girma na ahlul baiti la yuba'u bi dirhamin, ba a siyan shi da dirhami, ba a siyan shi da kuɗi. Kuma ƙarfin ibada da ƙarfin wato halwa da jaye-jaye ba ta sawa jininka ya juye ya zama sharfta ko wani waye. Ni dai yanzu ma na ga haka ake, saboda ga mutum ya zama ya dan fara zama sufi halwa, daga ƙarshe ya ce shi ƙarshen wulayarsa bai haƙura da walikantakar da aka bayi ba, sai an ce masa ne sharif. Kuma koda da nasaba ko babu nasaba, koda da shajaran ma tun da yanzu ana iya siyarwa, za ka je a yanko ma a jona ma da tawa ne da waye. Duk da dai rayuwa ta lalace, ita ma wuta ana ba da maganin taɓa, ga sirrika nan da yawa ko a dala'ilu ko a waye. To duka dai wannan da mu ji tsoron Allah. Mun sani tunda manzo Allah ya ce wanda ya shiga cikin mu ba tare da uzuri ba Allah ya haramta. To me ma amfanin man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar? Ƙarya akan kowa tana da ne zinubin ta, to ina ga ƙarya wa manzon Allah. To ƴan uwa, ina ba da shawara ka zauna a masoyin manzon Allah, iyakacin yinka da aka yi a al'ummar manzon Allah ka gode wa Allah. Ba dole sai ka kuɗo ba, ka zama hadimin sharifai ma su yadda suna son ka, sun yadda da kai, kawai kai rayuwarka ta yi daɗi. Shine wannan shawarar, kuma na ji daɗin wannan ƙarin bayani da aka ƙara yi. Allah ya bar mu da annabi da'iman. Sai hadisi na gaba, hadisi na bakwai, al-hadisi sabi'u, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fatimatu bid'atun minni faman aqdabaha aghdabani. Cewa annabi alaihi salatu wassalamu ya ce sai da Fadima wata yanki ne, tsoka ce daga jikin manzan Allah. Bid'a tsoka yanki ne daga jikin manzan Allah, wanda ana nufin akwai kullum da baya aiki shi da juz'u, akwai juz'un da baya aiki sai da kullu. Kamar misalin yanzu duk girman mutum, duk ƙarfinsa, sai kaga yana ciwon haƙori yana kuka, wani sai kaga yana ciwon hannu yana kuka. To yanki annabi bai ce ga sashin ba, kawai ta yi tsoka ce ta wace. Kuma ina tunanin babu mutumin da yana tsaye za a yanki tsokar shi a dai halkance bai ji ba. To shi yasa manzo Allah ya ce faman aqdaba, wanda ya fusata ta ko ya bata mata. A wani ruwayan ma ya ce wanda ya kita ni ya ki, wanda yuribuna ni ma yuribuha, yana sa ni kokonto abin da ya saka ta kokonto, yana wato sa ni farin ciki abin da ya sa ta farin ciki. Annabi haka ya ce yana sa ni bakin ciki abin da ya sa ta bakin ciki, saboda ya riko ta ya ce musu cewa ya riƙe ta, ya ce a cikin sunan Tirmidhi an riƙe ta ya ce wanda ya santa ya santa, fa hiya Fatimatu. Amma wace ce ita? Wahya kalbi, ita zuciyata ce. Wahiya ruhin lati baina jambayya, ita wato raina ne da yake tsakankanin haƙurƙura na guda biyu. Sai ce kai dokan yadda take jikina ce ita. Kaga duk wani mukami ko baiwa ko girma ko waye, shi ma anan Maliku ma ya tsaya. Duk wani cikin al-irshadatun rabbaniya da ake tambayar sa ayyuhuma afdalu, su waye ya fi fifici tsakanin Zahra aw Siddiqu, da aka tambaye shi yace to shi dai ga inda zai tafi shi, amma ana fala ufaddili ahadan ala bid'ati rasulillahi sallallahu alaihi tare da girmama ni bana iya fifita wani akan tsokanyan manzan Allah. Tunda inda da gaske muke annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa, ko ƙofar gidan annabi, kyauran gidan annabi, sakatar ko haka badar bege, kuma muna jin daɗi in yana waƙa nan, to ina ga ɗan gidan annabi? In dai da gaske ne, ina daga ɗan gidan annabi, kuma ɗan gidan annabin wacce ta kasance tsoka annabi.
Da annabi yake cewa ruhinsa ce, zuciyarsa ce. To wannan sai da Fadima ta samu wannan mukamin da ta duniya idan duk da dai malamai sun yi saɓani, saɓanin da suka yi tsakaninta da Imamu Aliyu ne, wanda kuma 'yan gida ne wannan suna yin magana shin waye fi fifici. Yawwa, an yi rubuce-rubuce musamman ko da daga cikin ma malamai ma na mazhabin tashayyu ko mazhabin Ahlul Baiti, da abin da suka fi kafa hujja ma da shi shine wannan sharshin da a cikin al-irshadatur rabbaniya can maganar da yake akan Imamu Hassan da Imamu Husaini, wa biriha nataini min kallazi dayyibuhuma udatuhuma zahra. To a ƙasan wannan sharshin suka kawo magana cewa ai manzon Allah ya ce shi da Sayyidina Ali ana nuraini bayyana idayin Allah ta'ala, mu haske ne tsakanin tun muna gabanin azaliya a gaban Allah. Sai ya kasance an raba hasken namu, da aka raba hasken namu sai muka kasance yankula min sulbi abina Adama, wato tun daga kan wato tsatsan Annabi Adamu suka fara fita har suna fita tsakanin wane da wane da wane da wane, hatta kharaja fi Abdullahi wa kharaja fi Abi Talibin, fa jama'a Allahu nuraini fil Hasan wal Husaini huma nurun min nurillahi. To a nan ne wasu suke ganin to in dai haka ne Ahlul Baiti duk da an ce daman su dukan su hasken Allah ne, to Sayyidina Ali da manzon Allah tun a can azal Allah ya halicci hasken su. To a nan ne ma ake ta cakuɗeɗeniya, wa'annan su kawo yawwa da sai ya da Imamu Aliyu, ko mu kuma kawai tun da daman yan gida ne mu salliman taslim, tuwo na mai na muke gani, mu ba mu da wani ja, kuma daman komai sirri ne a inji yara suke cewa daga ɗillin ta doki ɗillin, haka ma ɗillin duk in ka cire ɗaya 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 baya cika, yawwa in ka sa ɗaya ɗaya ya cika, su haka suke duk girma da falalarsu kowanne in ka cire ɗaya ɗaya da falalar ɗaya ɗaya da falalar ɗaya haka suke tafiya. To mun gode wa Allah da ya zama na cewa mu mun sallama musu, daman ba jayayya muke ba, duk abin da Allah ya nasa ne ya ba su, kuma sai ga me wanda yake munafiki shine ba zai yadda ba. Wannan shine ka'ida. Sai da Fadima tsokanya ce ta jikin manzon Allah wanda ya fusata ta, annabi ya fusata. Wannan Bukari ne ma ya fitar da shi, kuma shi ma Imamu Suyutin ya fitar da shi a cikin Jami'u Sagir, shafi na 258, shafi na 208 insha Allah, juz'i na biyu. Sai hadisi na takwas, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan hadisin nasu in yi sharshin shi a taƙaice, amma kuma sharshin ba zai yi ba don ina son daman karatun yana zama da akwai littattafai a gefe na wanda zan na ɗauko marja'in su, tunda da ka wasu abubuwan in kana kawowa wani sai ka sauka zaka na tunowa ban gayi kaza ba. To amma izan wannan hadisi ne na Aliyu bin Abi Talib, maula man kuntu maulahu. Aliyu dan Abi Talib majibancin duk wanda na kasance majibancin sa, shugaban duk wanda na kasance shugabancin, wula'in duk wanda na kasance ni mawula'incinsa ne, to Aliyu ma yana da wula'i a kansa. Haƙƙin shugabanta da kula da nauyi, duk wanda na kasance ina da nauyi a gurin sa. Duk da tuhufa, na ga wata tuhufa ta asar kwanaki, akwai yan uwa da na ga sun ɗauko ta suna ta yaɗawa, malaman wancanan ka ne suka rubuta, suna nan suna ta sharshi. Ko kwanaki na ji wani babban malami daga cikinsu, ina ɗaukar shi a ƙadarin malami, shi ma saboda sarran wancan da ayoyin a ba su, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu yasbuka minan nas. Duk a kyala wannan, ba sa yarda da asbabun nuzul ɗinsu. Amma wannan hadisin in dai tsakani da Allah za a fassara shi, ba za a yi wannan cuwacuwar da ake ba na man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Hadisi gadiri kun ɗin nan da manzon Allah ya ce alastum ana aulal mu'minina min anfusihim, shin ba ku san ni ne mafi cancanta, mafi wato shugabanta ko kuma mafi nauyi akan muminai ba? Sai suka ce qalu bala ya rasulullah, haka ne ya rasulullah. Yace to ni in dai ni ne kwa, to duk wanda na kasance ni ne mai gidansa, ni ne majibancin al'amarinsa, to Imamu Aliyu ne majibancinsa. To sun kakkawo wasu tawilin su, kai kawariji ne suka takura da Sayyidina Ali da kiyayya da maganganu na marasa daɗi. Sai manzon Allah ya tara mutane ya ce man kuntu maulahu fa za, wai duk wanda na kasance ni masoyinsa ne, Aliyu ma masoyinsa ne. Ka ji wata gidaranci, wai minal muhabbati ne wal muwalati, wai daga soyayya ne da kulawa. To ko da hakan ne ma mun yadda mun je taslimul jadli, an yi amsa malan ƙarya kuke, Ko da hakan ne ma manzon Allah yana nufin ai almaulahu nan min almuwalati wal mahabbati, haka suka rinka kawo. Ai annabi yana nufin kulawa ne da soyayya. An yi mai yi wa kan ma'adalci ba har yanzu rigima muke da su ba, ga su sun gada an yi mai. Ka yi wa kanka adalci. Ko da Ibnu Taymiyya ya kawo cikin wato Minhajus Sunna ɗinsa kan ƙarƙashin innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahumur rahmanu wuddan, ya ce wannan ayat tana nufin duk wanda suka aikata aiki na gari Allah zai sanya musu masu san. Shi yasa Allah ya sanya wa sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar man yuwaddunahuma, wanda suke son su wai hibbuhuma, kuma suka musu mubaya'a. Amma a sabanin ɗayan ɓangaren Sayyidina Ali, sai dai sabanin cikin sahabbai daga masu kinsa sai masu yawan zagin sa da waye. Kaga ya ba da shaida akan cewa ba a san shi, sai zagin shi, sai kuma kin shi. Wannan yana cikin Minhajus Sunna, ko an sani, sai dai a ɓoye a ƙigaya. Shi kansa ya ba da shaidar daga cikin da yawa min al-ashabi wat tabi'ina yusubbunahu, suna zagin shi, wa yubghidunahu, kuma suna kin shi. Mu muka gaya wai kai malam ya je azarbaɓi ya rubuta da littafinsa. To gashi ya kawo. Idan ma mun yadda mun ce a haka ne, fasarar ba ta yi ba. Kun yi din, kun yi muwalata din da muhabbati din, ba a yi muwalati da muhabbati din ba. Shi annabi abin da yake nufi, wanda na kasance ni shugabansa ne, to alimami na samu wani ruwaya duk da Musnad na Imam Ahmad, na ga ya nakalto ta shi mai kudubin Rasul wa jawami ukalimihu, cewa Sayyidina Ali bayan washe gari Sayyidina Umar dan Khaddabi ya tare shi a hanya yana hani Ali ibn Abi Talib amsaita wa asbahta maula kullu mu'minin wa mu'minat. Ma da murna ga dan Aliyu dan Abi Talib, ka wayi gari kayi yammaci shugaban dukkan wani mumini namiji da mumina mace. To wannan fassara akwai wata bayan ita? Ya riƙe hannunsa yana mai madalla madalla, ina maka murna. Me ya juya wannan abin, me ya canja shi? Oho, ban sani ba, amma dai kowa zai iya bawa kanshi amsa. Yawwa, kawai ni abin da na ɗauka, in mutum zai kiyayyarsa ya ƙi da hujja. Amma wannan hadisin ka ce wai zaka wani juya shi, ko yaro aka karanta wa maula, mu da kai mun san me ake nufi da maula. Kun manta lokacin da kuke bi garuruwa kuna ga kuna maulana maulana maulana, wai kalmar maulan ku ka fara dabbaka ta, kuna cewa ai muna cewa wasu ne maulan mu, ku ɗauko zalika bi anna Allah maulal ladina amanu wa annal kafirina la maula lahum. Shikenan ayat tana nufin Allah ne masoyin masu imani. Waye to inna ma ayatul wilaya ina take? Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna zakata. To tana ina ita wannan? Duka kun manta da su. Kawai kuna gaya wa mutanenku da mabiyanku abin da ranku ya daidai, abin da iyayenku suka rubuta suka so a gaya. Amma ba da haka ba, ya za a yi wannan kalmar ta maula a ce wai tana nufin ai wanda ya bashi kulawa ya so shi ya waye? Kaji wai ai lokacin makiya sun mai yawa, shine annabi da ya ga an je Gadiru Kummin ya tara su, ya ce to duk wanda na kasance ni masoyinsa ne, Alima masoyinsa ne. Duk kalmar da take tausi'i a cikin larabci, annabi ya fi kowa fasaha ya zo ya amfani da wannan. Wannan fa tuhuma ce ma ta manzo Allah.
Shi ne dama shi.
Duk kalmar ana afsahul ardi, ko ni da mafi fasahar larabawa. Annabi idan zai yi magana cewa to daga yanzu a daina kin Aliyu ko kuma a so Aliyu, akwai hadisin da za mu zuwa gaba, za mu zo zai tauna asirin miye dalilin, kuma zai gaya. Hadisi na tara shine hadisin wato qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kullu bani unsa fa inna asabtahum li abihim ma khala walada Fatimata fa inni ana asabtuhum wa ana abuhum. Dukkan wani ɗa na mace, na uwa mace wadda ta je ta haife shi, in ka cire Annabi Isa dan Maryamu, daman shi wannan kudura ce ta Allah. Qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Shi wannan ya zama ana ce masa Isa dan Maryamu ne. Dukkan ƴaƴan mace ana jingina su ne da mahaifinsu. Ma khala walada Fatimata, kawo ma bayan ko saɓanin ko banda hala keɓancewa kenan, banda ƴaƴan sayyida Fatima. Fa inni ana asabta, ni dinna annabi ni ne abin da ake jingina shi da su, ni ne ake jingina shi da su, wa ana abuhum, ni ne mahaifinsu. Kamar mai ruwaya, ni ne mahaifinsu, ni da ni ake jingina su, ni ne mahaifinsu. Sai ruwaya wata rana an ce Imamu Aliyu ya zo ya tadda Imamu Hassan da Imamu Husaini, daman can cikin diwani shi yana ga walaiti ya kasibu ɗaini idlaini fawqahu, ina ma in zama ɗayan biyun nan da suke Dafe kafaɗin manzon Allah, suna wasa da annabi, su hau kan cinye annabi, su waye irin haka na wasa na yara, wannan yau kan wannan suna dan sai Imam Aliyu, yawwa, jika da kaka, yana shigowa sai irin musu kamar hararan su tashi su bari. Kawai manzon Allah bayan ya shigo sai ya gan shi, ashe shi suna ganin shi sai suka gafara, tun daga mahaifinsu nan ya zo, bari su daina wasa. Saboda kawai sai manzon Allah can ana cikin magana sai yake cewa ina gama mutane da su fita daga cikin sha'anin iyalan gidana, daga cikin sha'anin 'ya'ya, ba ruwansu da sha'anin 'ya'ya. Kaga a nan ana tauna ne
Aya ne.
An tsakuwa dan aya mai Mahaifinsu ne ya zo zai hana su wasan da suke da manzan Allah, amma manzan Allah yana cewa ina mai gaya wa mutane su fita daga sha'anin 'ya'yana, ba ruwansu da sha'anin 'ya'yana, ba ruwansu da sha'anin iya.
Tsoro.
Yana nuna cewa Hassan da Husaini ɗin nan 'ya'yansa ne, ba ruwansu, kowa ya fita daga sha'aninsu. To kaga wannan ya ishi mutum cewa akwai saƙon da annabi yake so ya aika, ba da Sayyidina Ali yake ba, da kowa yake. In ka san baka da wani kyakkyawar alaƙa da su, to ka gyara. In kuma ka san kana da kyakkyawar alaƙa, kai ƙoƙari Allah ya baka sabati a kanta, domin sabati ake nema. Saboda ko mu yanzu da muke ta yi, wata rana za a iya zuwa a ruɗe ka da wani abu ko wasu abubuwa ko ai, amma za mu ta roƙon Allah, Allah ba mu sabati akan wannan hanyar, duk wahala, duk rintsi, duk abin da za mu shiga. Kowa na duniya in zai guje mu da komai na duniya, ko da za mu zauna mu mu kaɗai, kai ko da za mu bakunci lakira, mu yi roƙon Allah ya ba mu sabati akan wannan tafiyar, mu tafi da cewa eh, in muka je kawai iya kana zuwa kiyama a tambaye ka, kai dan kana son Ali, kenan baka da wani magana da za, saboda manzo Allah ya ba da shaida munafiki ba zai so shi ba, shi ko munafiki ba zai shiga aljanna ba. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajid lahum min dunillahi wala, suna ƙarƙashin ƙasar dandamalin wutar jahannama fa munafikai za a sa su. Kafirai ma a ka'ida ya sun fi su jin daɗi. Haka in dai ka ji kana son alukai, ba munafiki ba ne. Ka samu nutsuwa, ko da wasu ɗabi'unka suna ɗan samun matsaloli, kai ƙoƙari Allah ya gyara maka su, ka yi addu'a. Amma Ali fa munafiki baya san yawa, munafiki baya san Ali. Kasimun nari ne wal janna. Ali yayi ne manzon Allah ce kai ne ka tarkon raba wuta da aljanna. Ya da ba shi yana nan karatun jikin ashafa. Sai dai yanzu dai za a yi ta gaya, tunda iyayenmu suna ta gaya a wannan lokacin, ana kallon lokacin ba lokacin da ya zama mai amfanin wannan ɓangaren ba ne. Abin da nake nufi izan lokacin makiyan da suke tasawa abin wasu fito da kiyayyar su karara ba. In aka ga ya ba sa musawa ko kawai za a ji a haka. Amma yanzu zai na amfani duk irin wannan abubuwan ana gaye su, sakamakon su makiyan in suka ga ya dai su karyata ko su goge. Shi ne ka'ida. Al-hadis al-ashir, hadisi na 10, ala rasulillahi sallallahu alaihi sallama, manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya ce Aliyu minni wa ana min aliyin wala yu'addi anni illa ana aw Aliyu. Tirmizi ne ya rawaice shi, Jami'u Sagir, izu na 2, safa ta 177, cewa Aliyu daga gare ni yake, ni ma daga Ali nake, kuma babu wani abu da zai bayu daga gare ni da zai fita ko zai shigo in dai daga gare ni ne. Annabi ya ce yu'addi anni, da zai bayu daga illa ana, face sai daga ni yake, au aliyan, ko daga Ali yake. Duk abin da kaga ya fita daga ni, Ali kaga yayi, to ni na tarbiyantar da shi. In kaga na yi, to shi ma Ali yana son abu. Wala yu'addi anni, babu wani abu da zai bayu daga gare ni illa ana, face sai daga gare ni din yake, au Ali, ko daga Ali yake. Idan a nan me yasa Tirmidhi ya rawaita hadisin, an gan shi mai tsayi ne, cewa istakan nasa ila rasulillah, mutane sun ta kawo complaining din Ali, suna kawo ƙara Ali, saboda shi Ali ba a munafurci da shi. Ali kuma do or die ne kawai, in za ka yi kai, in ba za ka yi baka kafi, ba a wani kumbiya kumbiya da shi. Daga sun zo su ce Ali ya cika kaza ko ya cika zafi ko ayi, sai annabi ya kaudan musu da kai. Su ƙara zuwa su ƙara gaya Ali ya yi, sai annabi ya kaudan musu da kai. Tun wannan lokacin ana so a haɗa shi da me dan uwansa. Sai manzo Allah wata rana ransa ya ɓaci, da ransa ya ɓaci kawai sai yake ce musu ma turidu min Ali, me kuke nufi da Ali ne? Me kuke nufi da Ali ne? Aliyun minni fa wa ana minhu. Ali daga gare ni yake fa, ni ma daga gare shi nake. Wani ya ce ai wai wani da ya zo kai, Allah ya raba mu da toshewa ƙwaƙwalwa da kuma san zuciya. San zuciya ne wallahi, ba jahilci ba ne. Ni ba na cewa mutane jahilai, san zuciya ne.
Yaya za a maka cewa annabi yana nufin wai shi daga Allah yake, Allah ma daga? To wai wannan zai fassara wai wannan hadisin dan dai kawai a goge girman Imamu Aliyu. Duk hadisan da suke nuna an tafi manzilata Haruna min Musa illa a bai yarda da su ba, wai abin da annabi yake ni daga Allah nake, to shi ma kuma Allah daga annabi yake. Wannan basirar fikira ce ta wawanta, kana so lallan dole sai ka murɗa abu bayan ga yanda aka tsara cewa manzon Allah ya ce ni daga Ali nake, Ali daga gare ni yake. Shi ne kawai fassara waya a ana so a goge ai abin da annabi yake nufi wai ai ma'arifa ne. To akwai ma'arifar da ta wuce Imamu Aliyu? Babu. Suna uku fa yake ɗauka, ya ɗauki damirin Ubangiji, ya ɗauki damirin annabi, ya ɗauki damirin sunansa ne. Kuma duk baka yadda da cewa Allah yana nufin wani abu ne a kansa ba. To shi ne manzo Allah yake nufi babu wani abu da zai bayu daga gare ni face sai daga face daga Ali yake, ko ma menene duk abin da kuka gani, domin manzon Allah ne shi Sayyidina Ali rabibu rasulillahi, manzon Allah ne ya raine shi, ya ba shi gudunmawa duk wani rayuwarsa. Idan kana kallanta al'ummu tsaye in tafiya ya irin ta annabi yake, in magana ya irin ta annabi yake. Wannan na yarda da irin wannan abin, at-tiba'u tasriqu at-tiba, at-tiba'u ɗabi'a tana satar ɗabi'a. Ko da mu a sauran 'yan adam, baranta ne wanda ya zauna da annabi shekara 30 da wani abu, suka zauna da annabi suna ta yin abubuwa, ya raine shi sannan ya bashi 'yarsa, sannan suka to duk mutum bai fahimci cewa akwai abin da Allah yake nufi ba, wani sirri ne ake zazzaga mai, ake zuba mai a zahirin, ba wai matin na baɗini da muka karanta ba, wanda daman shi Allah komai nasa ya riga ya gama yi, kawai wanzarwa ne in faza qada'u wa hukumu, wanzar da hukuncinsa ne da mai kaddararsa sai an zo duniya za a yi. Amma an zauna da shi ne fa ya fi kowa kusanci da manzon Allah da zama da annabi, dan azuma mai abin da sauran halitta ba sa gani. Kuma wannan kowa ya sani, in ka ɗauki hukumar Imam Aliyu, hukunce-hukuncen Imam Aliyu za ka gani, in mutum ya karanta zai ga irin hukuncin da yake, in dai ba Jibrilu za a turo da wahayi ba, sai dai ka yayansa Annabi Muhammadu shi kadai ne zai iya warware wannan irin shi ba irin abubuwan da ake zuwa da ita ya warware ta lokaci ɗaya. Iya wannan mutane sun sani insha Allah.